أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin al'ajin rumiya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud as-Sanhaji alaihi rahmatullah, darasi na 13. Malam ya ce wal jawazimu 18, wato haruffan da suke sanya jazma haruffa 13. Abinda ake nufi da aljawazim jam'i ne na jazim. In an ce jazim shine dukkan harafin da yake da tasiri, ko a ce dukkan kalmar da take da tasiri wajen canja ƙarshen fi'ilul mudari daga damma zuwa sukun. A baya mun yi hurufin nasbi, su ne haruffan da suke da tasiri wajen canja fi'ilul mudari daga damma zuwa fataha. To yau kuma za mu yi aljawazi, su ne haruffan da suke da tasiri wajen canja fi'ilul mudari daga ƙarshen sa ya tashi daga damma zuwa sukun. A malam ya ce wayannan haruffa su ne akwai lam. Wannan lam ɗin ita ce suke cewa lam annafiya, wato lam ta korewa. A kamar ka ce yaqra'u, yana karantawa. In kana so ka ce bai karanta ba, sai ka ce lam yaqra, bai karanta ba. Kaga wannan lam ɗin ta kore karatun, sannan ta mai da fi'ili ɗin baya, ya zama kamar a baya, kamar fi'ilul madi, kamar fi'ilul madi. Lam yaqra, in muka duba ƙarshen yaqra za mu ga ɗauki sukun, wannan lam ɗin ce ta sa. In mun tashi irabi sai mu ce lam harfu nafyin wa nasbin. Mun ce mata harfu nafyin saboda tana kore abin da ke gabanta. Mun ce mata harfu nasbin saboda tana sawa wannan fi'ili din ya ɗauki sukun. Lam yaqra, lam yajlis, wa lamma da lamma. Idan an ce lamma ana nufin har yanzu ba a gama ba, har yanzu ba a gama kaza ba. Kamar ka ce zahaba Muhammadun, Muhammad ya tafi, wa lamma yarji, har yanzu bai dawo. Zahaba Muhammadun lamma yarji. Kalmar lamma na nufin har yanzu ba a bai gama bai abu ba. Lamma yarji, har yanzu bai dawo. Lamma aktub, har yanzu ba rubuta. Nan ma suka ce lamma harfu nafiyin wa nasbin. A fi'l ya aktub fi'l mudari'un majzumun bi lamma wa alamatu jazmihi sukun. Wa alam wa alamma, waɗannan duk ma'anar su ɗaya ne da lam da lamma, duk aikin su ɗaya ne. Wa lamul amri da lamun ɗin umarni, wa du'a da lamun ta addu'a. Babu shakka da lamun amri da lamun du'a da abu ɗaya ne. Wato duk sanda kaga fi'lun mudari lamun ta makallu da shi mai kasra, to wannan fi'lun mudari din ya koma ma'anarsa ta koma fi'lu amri. Wato fi'lun mudari ne a lafazi, amma kuma ma'anarsa umarni ne. Kamar ya qara'u, in kana so ka ce mai karanta, maimakon ka ce iqra ka zo da sigar umarni, sai ka bar shi a matsayin mudari'insa in ka ga dama. Kawai makala masa lamun mai kasara, ka sanya sukun a ƙarshen, sai ka ce litaqra, shi kenan daidai ke da ka ce masa iqra. Shi yasa aka kira wannan lamun da suna lamul amri. Litaqra, ka karanta, litajlis, ka zauna. Sai ka ce litaqra fi'lun mudari'un majzumun bi lamil amr wa alamatu jazmihi as-sukun. Ita kuma lamul du'a ita ma dai lamul amri ce, amma idan wannan umarnin da ka ba da bawa ka ba abin halitta, to wannan umarni ne. Amma idan ka ya zama ga Allah ka fuskantar da wannan fi'ili din, to ai Allah ba a bashi umarni, sai dai addu'a. Kamar abin nan, kamar faɗin Allah subhanahu wataala, to ba zan iya tuno da wata aya ba, kamar ka ce litaghfir li ya rab, Ubangiji ka gafarta mini, litaghfir li, ka yafe mu, litarhamni, ka mana rahama. To kaga a nan gurin fi'lun mudari'un ne majzumun bi lam al-amr dai ko lam du'a wa alamatu jazmihi as-sukun. Wala fi an-nahyi wa du'a, da la da take ta hani da kuma ta addu'a, duk dai ita ma wannan lamun ɗaya ce, ita ce la annahiya, la din hani. Kamar ka ce da mutum la tajlis, kakka zauna, la tarji' kakka koma.
La taksal, kar ka kasala. Idan kuma ga Allah ka fuskantar da wannan fi'ili, sai ya zama addu'a, kamar rabbana la tuhammil, rabbana wala tahmil alaina isran, wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi, rabbana la tu'akhidh. Duk nan gurin umarni ne, amma kuma ana nufin addu'a da shi, domin bawa baya bawa Allah umarni. Wa in da in, ita wannan in din, ko mace abubuwan da suka gabata tun daga kan lam har zuwa la fil nahyi, su waɗannan suna wa fi'ilul mudari'un ɗaya ne jazma. To su kuma abin da suka zo daga kan in abin da ya kai ƙarshe suna wa fi'ilul mudari' ƙwaya biyu ne ainihin sukun, suna mai jazma. Wato duk inda kaga in ko ma ko man ko mahama har zuwa ƙarshe, to akwai fi'ilul mudari guda biyu a cikin jumlar. Dukansu wannan in ɗin ko ɗaya daga cikin yan uwanta su suka sanya mai jazma. Kamar ka ce in tazhab, in ka tafi, arji'a, zan koma. Ko in taktub, in ka rubuta, aktub, ni ma zan rubuta. Za mu ga cewa a nan in tazhab, arji'a, kalmar tazhabu da arji'u duka fi'ilai ne guda biyu mudari'ai. Wannan in din ita ce ta mai da su suka ɗauki sukun. To wannan fi'ilai mudari'ai guda biyu, fi'ilin farko ce ne masa fi'ilu sharti, sunan wannan fi'ilin mudari na farko fi'ilu sharti. Na biyun kuma sunansa jawabu sharti, saboda lokacin da ka ce in tazhab, idan ka tafi, kaga a nan ka sanya sharadi da wannan fi'ili din, sai kan kuma ba da amsa ga wannan fi'ili, ga wannan sharadin, me zai biyo bayan ka tafi? Arji, ni kuma zan koma. To wannan jawabin wannan sharadin da ka sanya shi yasa aka kira fi'ilin mudari na biyu da suna jawabu sharti. To dukkan su su biyun wannan in din ita ta musu nasba. Wa ma, to duk abin da yake bayan in a nan ainihin ko dai suna ko kuma harafi. Ma a nan ismul sharti ce, man ismul sharti ce, mahama ismul sharti ce alal rajih. Iz ma an yi saɓani akan ta, wasu sun ce harafi ce, wasu sun ce suna ne, amma magana mafi rinjaye iz ma harafi ne na sharadi. To dukan su ma waɗannan in sun zo bayan fi'ilul mudari suna sanya mai, suna sawa fi'ilul mudari guda biyu nasba. Kamar ka ce, kamar faɗin Allah, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa ma taf'alu min khairin tajiduhu inda Allah. Ma taf'al tujza bihi. Man ya'kul kathiran yaksal,